Shi yasa ai bayan wannan takaicin da ya ishe su, ai sai suka bullo da shiri da suke ce mai ɗauraya. To shi ɗaurayan nan sunan shi tabarmar kunya.
Haka yake.
Saboda kai ne ka ce in aka ansa tambaya ɗaya ka bar aƙidarka, aka zo aka baka duka 100, me ya rage ka yi? Dole sai dai ka naɗe tabarmar kunya da mi?
Dole.
Da hauka. Dama ita tabarmar kunya da hauka ake naɗe ta. To Allah ya gaya mana ba wai ka zagi mutum ba. Mai bautar gunki yana bauta ma gunki.
Kwarai ko.
Sai Allah ya ce to wannan gunkin ma kakka zagai, ba wai shi mai bautar ba. In ka zagan mai gunki sai zagi Allah.
Haka yake.
Wala tasubbul lazina.
ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم.
Allah ya ce wala tasubbul lazina da waɗanda suke kiran wani koma bayan Allah, kakka sake ka zage su.
Kwarai ko.
In ka zage su, fa yasubbullah, su sai su zagi Allah adawan bi ghairi ilmi.
Fa yasubbu
Kenan wa ya ja ma Allah zagi? Kai ne.
Kwarai ko.
Kenan duk wanda yake bautar wani Allah, kar ka yadda ka zage shi. In ka zage shi sai ya fushi, shi kuma ya zagi Allah. Saboda ai zai ga kai ma da Allah kake takama, shi ma sai ya zagi Allah.
Kwarai ko.
Ina fata an gane. To kenan tunda Allah ya hana ka ka zage mai bautar gunki, ina ga kuma mai wata aƙida daban, dan an samu bambancin fahimta tsakanin ka da shi.
Kwarai ko.
Ina fata an gane. Kenan shine Allah mai girma ɗaukaka ya ce kul in kuka yi haka fa yasubbullaha adwan bi ghairi ilm, dan ya ce kazalika.
كذلك زينا لكل أمة عملهم ثم إلى ربهم مرجعهم فينبئهم بما كانوا يعملون.
Shine Allah mai girma ɗaukaka ce kazalika zayyana li kulli ummatin amalahum summa ila rabbihim marji'uhum fayunabbi'uhum bima kanu ya'malun.
bima kanu ya'malun.
Saboda haka kenan kai kar ka yadda ya zama salakka ne ka kawo fitina, domin da ka zagi gunkin mai bautar gunki, shi kuma sai ya mi?
Ya zagi.
Sai ya zo ya zagi Allah.
Kwarai ko.
Saboda haka jawo hankalin da muke wa na ko'ina, na kowane ɓangare, duk wanda ya ja ku da fitina, don Allah muna roƙonku kar ku yadda wannan tarihin namu ya lalace.
Wa qulu lin nasi husna.
Wa qulu lin nasi Husnan.
husna.
Karanta wa qulu lin nasi.
وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا.
Wa qulu lin nasi, ba a ce wa qulu lil mu'minina ba. Ku gaya wa mutane magana mai kyau. Wa qul li ibadi.
وقل لعبادي يقولوا التي هي أحسن.
Inna shaytana.
إن الشيطان ينزغ بينهم.
Inna shaytana.
إن الشيطان كان للإنسان عدوا مبينا.
Qul li ibadi, ka gaya wa bayina, ya qulu allati hi ahsan, su faɗi maganar da yake ita ce mafi kyau.
Gaskiya ne.
Saboda haka wannan abun shi za ku koya. Idan jahili ya taso maka da hauka, me Allah ya ce maka? Wa iza khataba wa ibadur rahman.
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
Ce wa ibadur rahman allazina yamshuna alal ardi hauna, mu'minai na ƙwarai su ne waɗanda suna tafiya a bayan ƙasa a natse. Wa iza khatabahum aljahiluna, idan jahilai suka zo suka yi masu hauka, qalu salaman, sai ka ce a'a, zaman lafiya tsakanin mu da ku. Shine wa iza khatabahum aljahiluna Qalu salama.
qalu salama.
Saboda haka a matsayinka na jagora, a local government kake, a state kake, ka koyi wannan abun kuma ka koyawa al'ummarka. Akwai wanda kawai zai zo zai neme ku da fitina, me yake so? Ya zama dai an hana wannan wa'azin. To kai kuma kaka yadda.
Gaskiya ne.
Kar ka taba yadda. Yanzu kamar in yaro ya taso ya hauka, yanzu da ka sa fa lauyoyi aka kama shi aka daure, uwar shi za ta zo ta fashe da kuka da uban shi suna ta baka.
Kwarai ko.
To don Allah, kai da Allah ya mutunta ya kimanta kake isar da saƙon Allah, al'umma suna fahimta, ina kai ina fitina? In ana fitina yaushe za a gane da awai?
Ba a gane.
Ba za a gane ba. Kuma sunan da ake maka sharri kullum ana cewa kana tada fitina, to da ka tada fitina sai a ce to ai dama muna gaya maku kun ki yadda.
Kwarai ko.
An samu dalili, an samu hujja kenan. To kuma.